Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah na Allah ka Allah ka.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Nake da na sanin da ban yi karatun likita. A ga da ɗan uwana ba zai tsaya mana ɓata wannan lokacin ba, 'yan uwana duk zan taimaka wa musulman musulman duniya.
To, gaskiya ne Malam Sadiq. Da Allah ya sa ka yi karatun likita kan da ba shakka kai za ka yi ƙoƙarin nema masa lafiya. To amma Allah shi ke ba da lafiya. Ina ganin na so in ce kamar ka ɗan makara. Domin da baka makara ba da yanzu kai ne akan satsi. Amma Allah dai zai samu lafiya.
Da alamun ya kusa warkewa ke.
A ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske. Abin da zai faru, zan turo nurse za su ɗauki jininsa da aka wajen gwaji.
Ok, to shi ke.
Kuma ga dukkanin alamu he's getting better. Zai samu sauƙi insha Allah. Very soon ina ga zai fara fita wasan ƙwallon ƙafa.
Likita kenan.
Allah ya Babu komai.
sani babba ka dariya.
Allah ya sauke.
Allah ya saka.
Amin.
Amma alhamdulillah tun daga shi na zo. Ya jikin naka?
Alhamdulillah.
Haka ake so.
Ka san ko wallahi kullum in ya farka sai ya tambaye ka.
Allah sarki.
Sai ce ka zo, sai ce baka samu damar zuwa, ni har rasa ma me ma zan faɗa masa wallahi.
Allah sarki. Ga na zo to. Allah ya ƙara sauƙi.
Gara da na ganka. Amar, wannan cutar da nake ba ta tashi ba ne.
Me yasa kake yin wannan magana? Eh, mu da muke son ba mu gama shana ba har ma sai mun aurar da 'ya'yanmu, mun aura juna mu 'ya'yanmu kake magana irin wannan. Ka ji wannan magana da Allah da yake ba.
Ina so bayan bana nan ka auri Islam matata. Saboda na yarda da hankalinka da kamalarka, kai ne za ka riƙe min ita tsakani da Allah, Amar.
Yaya, kwantar da hankalinka, za ka yi lafiya in Allah da ka dogara ga Allah za ka yi mamaki. Yanzu idan ka sa bawan Allah nan ka takura shi ya nemi aurenta, idan kuma ita bata amince da shi ko?
Na san halin Islam. Duk abin da ya je mata a matsayin wasiya da na bari, ba za ta yi wasa da shi ba, za ta yarda da abin da na faɗa.
Abokina, wannan abun duka aji, wannan magana duka aji. Mu ni da kai ba mu gama shanawa ba. Kuma kada ka manta mun yi alkawarin za mu aura wa 'ya'yanmu junayenmu.
Kayya. Kayya.
Ƙayar ruwa takin masani na kan tsibiri ya hankali, ƙayar ruwa tsawo tsaye take, ba za ka wuce ta bi ka ba.
Amma likita. Iyayen nasa in kawo maka su ka gansu da kuma ka gansu da idonka.
Haka ne. To abin za mu yi, Malam Sadiq. Ka yi ƙoƙari ko da dai ita mahaifiyar tasa ba ta samu zuwa ba, baban nasa ya zo. Ka fahimta? In muka same su biyan za mu fi son haka, amma dai ɗaya daga cikinsu, musamman mahaifin dai, a yi ƙoƙari a ga cewa an kawo shi. Wannan babu komai. Zai samu lafiya in Allah ya yarda.
Allah ya yarda.
Amin.
Na gode.
Allah ya sauke.
Amin ya rabbi.
Ƙayar ruwa takin masani na kan tsibiri ya hankali, ƙayar ruwa tsawo tsaye take, ba za ka wuce.
Yawwa.
Gaskiya ni sai na je na ga mijina domin na ga halin da yake ciki. Ya za a yi a ce ni ba zan je asibiti ba?
To in kika je asibitin wata uwa zaki mai? Zaki cire mai ciwon da yake damunsa ne ko zaki bashi lafiya? Tambayar ki nake. Kina da iko da zan sa miki doka ki ce zaki karya? Ko shi da yake auren ki bai isa ba, ba ke ba. Ba za ku je asibiti ku sa shi a gaba ku riƙa mai koke-koken mutuwa ba. Yana fama da kansa, yana jin abin da yake ji. Shi ya san abin da yake damunsa.
To na ga dai mijina ne, ina da dama ta kowane hali na je na gan shi. Don me yasa za a ce ba zan je asibiti na gan shi ba?
Ni kike gaya wa haka? Mijinki ne, to ni kuma uwarsa ce. Shi mai aurenki, ni uwarsa ce.
Na ji komai.
Alhaji, ka duba ka ga wannan yarinya, wai ina faɗa tana faɗa.
Ke, ki je ki shirya.
Ki tafi asibiti ki duba shi.
Na gode. Bari na je na cire kaya.
A je a shirya.
Saboda me za ka ce ta shirya ta je ta tafi asibiti? Me ya amfanin zuwan ta asibiti?
Hajiya. Abin da nake so in sanar da ke shine idan ta tashi ta je bata gan shi ba, da wa za ta yi kuka? In ta je bata gan shi ba sai ta huta ko? Kin ga ke bata zarge ki ba, ni bata zarge ni ba. Shi babba fa a jiddomin haƙuri zai dinga yi da na ƙasa da shi. Ke uwa ce. Wannan shine abin da nake so in ja hankalinki.
Da na yi ɗamarar na kara kai ta yi min arashi. Cutar da nake gujewa yau ta harbi kashi. Komai na riko zan killace har almakashi. Kayan aikin cikin gida zan lura da shi. Wayo bai canza kadara ta sani gaba. Taka tsantsan dan baiwa jiki kariya. Da kilifata da na guje afka watsiya. Ƙayar ruwa ta kin masani na kan tsibiri ya hankali. Ƙayar ruwa tsayi take ba za ka wuce ta bi ka ba. Ƙayar ruwa ta kin masani na kan tsibiri ya hankali. Ƙayar ruwa tsayi take ba za ka wuce ta bi ka ba. Dukan kariya Allahu yake ba da shi. Da na yi ɗamarar na kara kai ta yi min arashi. Cutar da nake gujewa yau ta harbi kashi.
Ci mana Badariya. Da Allah ka ce. Ka san ana son mara lafiya ya dinga cin abinci domin zai fi samun ƙarfin jikinsa.
Na gode sosai. Allah ya saka miki da alheri.
Kakkada, ai yaba kyauta tukuici. Shi kyautata wa masoyi.
Ni zan gani haka. Wannan wani irin abu ne haka? Yanzu duk matan ka gani ga anti Islam, sannan a rasa wanda zai baka abinci a baki sai wannan, ita kuma wace ce wannan?
Kilima, wannan Nusaiba ce, ‘yar uwata ce. Nusaiba, wannan Ikilima ita ce amaryata. Sannu, ya gida?
Kano.
Kai mata uzuri. Ka san bata san wace ce Nusaiba ba. ‘Yar masu da shi.
Ko kusa Nusaiba. Matata ce, tana da kima da daraja a wajena. Ya kamata ki ba ta darajarta, kada ki mata magana kakkausa.
Ka yi haƙuri. Ni ma ba zan gaya mata abin da zai ɓata mata rai ba. Saboda ai matarka antina ne. A yanda kake wa a gona haka ita ma take anti a gona. Saboda kai fa wan abokin wana ne. Ko ba komai kaga ka zama wana ai.
Malama, dan Allah ya isa haka, a samu damar tashi. Ai ban dafa abinci don ki zo ki bashi a baki ba, ni tashi.
Yawo, ni zan kula da kanka.
To dama can ke kike kula da shi?
Wai na ce abincin nan da ta kawo ba ko za ki abu.
Ai ban dafa abinci don wata gida ki ta zo ta ci ba.
Lima, me yasa za ki kira ta da wannan suna? Baki kyauta ba kwata-kwata.
To me yasa za ta zo ta dinga baka abinci a baki? Ana haka ne?
To ai ba ku zo ba ne da wuri.
Shine kuma dan ba mu zo ba za ta dinga ɗaukar abinci tana baka a baki.
Ƙayar ruwa ta kin masani na kan tsibiri ya hankali. Ƙayar ruwa tsayi take ba za ka wuce ta bi ka ba.
Ya jikin?
Cutar taɓa garkuwar jiki hali na wuya.
Salamu alaikum. Alhaji, ka samu shigowa?
Eh wallahi.
Sannu?
Ya cikin
Sannu. A ciki is getting.
Yawwa, sannu.
Yawwa. Ya mai jikin kuma?
Da sauƙi.
Yawwa. A ciki is getting better, da sauƙi. Da sauƙi. Yanzu yanzu na aka gama samun shi wannan ruwan. Amma abin da ake da buƙata next shine yana da buƙatar ƙarin jini.
Okay.
So abin da za mu so, muna so a kira mana yan uwansa.
To yanzu abin da za a yi.
Na.
Kafin in kira 'yan uwa, mu fara zuwa mu gwada jini na tukuna.
To, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Amma dai su ma da ya kamata su duk a gwada su. Bayan kai ɗin sai a gwada su.
Duk za a kira su. Duk za a kira su.
Babu komai, zai samu sauƙi. Zai warware insha Allah. To malama, zai warware.
Kayar ruwa tsawo tsaye take, ba za ka wuce ta bi ka ba.
Jamana 'yan mata, ina so in faɗa miki, ki rabu da mijina. Idan ko kin ƙiji, za ki kasa kayan da ba za ki iya kwashewa ba.
To bismillah mana, mu zuba mu gani. Ni da ke shege kan fasa. In ban da ma abin namiji, ina kuda ina romansa.
A haka ya gani ya ce yana so, kuma ki sani kasuwar ƙarya ci ɗaya take ta watsi. Ai macen banza ba ta tada komaɗa. Dube ki dan Allah.
To ai soyayyarsa ya riga an kasa a faifai, na kwashe na haɗa da nawa na cinye. Don haka in kika ce min kula sai na ce maki cas, gidan Ahmed ya zama dole sai na shige shi.
A hakan? To bari in faɗa miki, wallahi wallahi ba ni da kyau a filin daga. Ina gaya miki ne ki rabu da mijina, idan ko kin ƙiji wallahi tallahi zaki tabbata ni ko wace ce, kuma mu zuba zuwa ni da ke.
To ai shi mai bunu a gindi baya kai gudunmowan gobara don bai san me zai haifan mai ba. Banza.
Ahmad, mun na kula da yanayin da yake ciki. Gaskiyar lamari akwai gwaje-gwaje da dama daban-daban daban-daban da za a yi a kansa. Saboda situation nasa is very critical.
Doctor, abin da nake so in sanar da kai, duk abin da ya kamata a yi mishi, a yi mishi. Money is not the problem.
To, To shikenan.
Eh, ko nawa ne. Yes.
To shikenan. To da abin da ya kamata a yi za a gabatar.
To abin da za a yi.
Na.
Gobe, insha Allah zan sa kuɗi a accountin asibiti.
To shikenan. To shikenan.
Eh, zan sa ko da 2 million ne.
To shikenan.
Duk wani abin da za a yi kawai.
To.
Thank you very much.
To shikenan.
Na gode.
To Allah ya bashi lafiya. Babu komai. Babu komai. Allah ya kiyaye.
Na taka ban an karaba na yarda kula ba ta hannun kadar ka ta zo. Yau ga fitila idanuwa na ba su gizo.
Wai menene haka? Eh, na gaya maka dan Allah ka fita hanya na. Da Allah kai baka san annabi ya faku ba, kai sabgar ka in yi tawa.
Awa ni sai ba. Me yake damun ki ne sai ba? Ki yi haƙuri mana. Duk na san abin da yake damun ki. Magana ta ta gwaji kike so a yi, to mu je a yi, na yadda mu je a yi gwaji.
To ai daga baya kenan. Dan kai wa kanka katankatana, kai baka ci a nan ba ka je can kuma ka tarar an cinye. Dan ni yanzu Ahmed zan aura ba kai ba.
Sai me yake damun?
Ba ni kayana. Ka bani na kari.
Ahmad. Ahmad. Ashe dama wannan kungurmin munafiki ne dama. Yake cewa kanwarsa ce. Shi dama santa yake yi.
Yau ga fitila idanuwa na ba su gizo. Wai shin ni ne cikin
Wato Ahmad, akwai abin da nake so kai da bakinka kai mun bayani game da matarka Kilima. Ma'ana ina so ne in fahimta ko in sani yaushe ne kuka haɗu da ita, kuma ta yaya aka yi kuka haɗu, kuma ya maka aka yi ka aure ta. Wannan nake so in sani.
Likita, hankalinka bai kwanta da ita ba ne?
Ita dai kadara baka rabe ta.
Ko kuma akwai wani abu ne da baka gane ba?
Yau gani ciki ban yau zaton zan kunyata ba.
Well, ba haka ba ne directly. Idan ba za ka iya mun bayani game da ita ba, babu damuwa. Amma ina so ka sani, bayanin da za ka mun game da ita mai ɗakin nan naka zai taimaka mana ƙwarai wajen kula da rashin lafiyar nan taka.
Cutar da nake gujewa yau ta harbi kashi.
Sarki, Iklima kenan, matata, mace mai kamala, mai kyakkyawar tarbiyya, wadda take suna tsakaninta da Allah. Wato, wata rana ba zan taɓa mantawa ba.
Ni ƙayar ruwa ta kin masani na kan tsibiri ya hankali ƙayar ruwa tsawo tsaye take ba za ka wuce ta bi ka ba.
Salamu alaikum. Ina gajiya, sannu.
Dukan kariya Allahu yake ba da shi.
Salamu alaikum.
Da na yi ɗamarar na kare kai ta yi min arashi.
A'a Umma.
Eh, yawwa sannu.
Sannu da zuwa. Barka.
Barka ka dai, ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Ina yaran kuma na ganki ke kaɗai? Sun tafi makaranta?
Eh Umma.
Bismillah.
Sannu, kwana biyu.
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Na ga ma kin yi baƙuwa.
Eh Umma, ƴar uwar mai gidana ce.
To, Allah sarki. Ga ta ko ba laifi tana da hankali. Da alamun kamar za ta yi nutsuwa.
Gaskiya ne.
Hutu ta zo yi?
Eh.
Allah sarki. Shi ne na ce wannan ai in ba laifi ai ya kamata ka ɗauki ka nema wa ɗanka zuri'a da ita. Sa a ga kyawawan jikoki. Ko an mata miji?
Eh to Umma, gaskiya saboda wani lokaci ma nakan hana ta fita. Akwai masu sintirin zuwa amma babu tsayayye har yanzu.
To barka, in dai Allah ya amsa wanda ai tuwo na mai na. Dakan ɗaka shi kan ɗaka kan kaɗan bakin gado.
Alhamdulillah.
Ƙayar ruwa ta kin masani na kan tsibiri ya hankali ƙayar ruwa tsawo tsaye take ba za ka wuce ta bi ka ba.
Hello. Ina office. Mm.
Salamu alaikum. Haba Alhaji.
Bari zan kira, zan kira. Alhaji, Alhaji.
Haba, haba.
Yaya?
Haba Ahmad. Ai sai ka samu ji kunya ai. A ringa kallon mu in mun shige ana nuna mu. Ya za a yi kai ni na ɗauka za ka je ka shirya mu je shi kenan a yi da mu wannan biki na lokaci ɗaya. Ai gwara mu shiga mu duk abin da za a yi da mu.
A'a, ba zan iya zuwa ba, kai ma ka san ba zan je ba. Kaga akwai ayyuka da dama da Alhaji ya bar min zan yi. Saboda haka babu yadda zan yi ta ba.
A wannan ni ka saba gaya mu. Wannan zance wa'azi kake so ka yi mun ba abin da ba gaya mu. Haka ka gaya mun wancan lokacin sai zuwa ne na same ka kana ta jiƙarwa kana abin. A ni ba zan yarda da wannan jiƙarwa.
A to in ban da abin ka Ismail, in ai ba a girma ana cin kasa. Tunda mun girma wani abin sai mu janye mu bar wani baya da mu.
A'a baka sani ba, ai ana bikin duniya ake na kiyama.
Haka ne.
Idan lokacin abu ya zo sai a yi shi ai. Ko ba ka ba ai a kawar baka san wani abu ba. Ai inda ruwa yake ba a jin abin nan din an yi wanka da ƙasa.
Kaga ni na ma manta. Ko ya ce na sai maka kace wai ka tana baka matsala.
A haba.
Allah wallahi.
Da gaske?
Allah wallahi.
Ahmad da Allah banda zolaya fa.
Ai ya zan zo ne ka Alhaji.
Kai? Japan ce.
Eh mana. Yo.
Dakata tukunna banda toshiyar baki.
Ba wani toshiyar baki, wannan kawai na baka ne saboda ba na so a ce jarumi na na wajena yana fama da matsala.
Eh da wannan baka san wani abu ba wallahi sai na yawo da ita duk inda ƴan matan nan suke sai sun ganna ita na rinka karaɗe gari kenan ina bugawa.
Eh, eh. Ka da Allah kar ka je ka bar ɓatar ka da tsalle mana. Ka je ka zama kamar wani gasurugu. Dan Allah kar ka yi haka. Ai ka fi ƙarfin wannan.
A to. Eh to kuma sai dai haka.
Eh, an ce bayan na kwalliya a san na kashewa.
Kwarai da gaske.
Da kuɗi a wajenka? To ba za a yi haka ba.
Tashin sabai nake. Allah.
Allah ba za a yi haka ba. Ai ba za a yi haka.
Kai? Kai Japan ce.
Allah Allah wallahi ai ba wasa. Wannan ₦20,000 ne ka sa a jihunka. Idan sun tambaye ka, ka ce musu ina can ina aji ina fama da Amina.
Ka tono tashin hankali fa.
Allah wallahi.
Wallahi idan na rinka daga ƙasa ina zub da kuɗi, wallahi idan na rinka abun nan duk kowa sai ya ji ni, an san kowa zan ɗiba. Wai ka sa fully charged?
It is fully charged. Da kuɗi ma akan credit akan layi.
Dan Muhammadu Rasulullahi.
Allah wallahi ai ba wasa.
Ba san wani abu ba. Ina fita zan buga. So nake kawai ina buga su ga unanimous.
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 Kana wallahi. Jarumi.
An gama Ahmad.
Kayar ruwa takin masani na kan tsibiri ya hankali, kayar ruwa tsaye take ba za ka wuce ta bi ka ba.
Ga wani abu ku duba.
To, kowa ɗaya ɗaya ke nan. A, ofa ce ai.
Ofar aiki.
Ahmad.
Me zai?
Ƙofar samun aiki kuma ta zama ƙofa ta fita daga talauci.
Ƙwarai da gaske.
Kai Ahmad.
Mun jira kuma da mutumin wanda ya kawo ofa ɗin ba ku zo ba, da ya gaji dai ya ce bari ya tafi, to ma yana fita kenan kuka shigo.
Kaga wanda ya bata mana lokaci.
Amma kuma ai gashi abin ya zama alheri ko? Kai Ahmad, Ahmad, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
A'a, a'a, Amar.
Ai abin ne kai mun surprise wallahi tallahi.
To shikenan kuma a'a ni bari dan Allah ka daina wannan magana.
To ai abin ne saboda Allah, saboda Allah Ismail, mutumin da zai maka wannan in kai kuka ai ba kai laifi ba.
Amar, kaga ni abin da na ɗauka, samun ku samu na ne, farin cikin ku farin ciki na ne, haka kuma rashin ku rashi na ne. Shi yasa na ga duk yadda zan bi in ga cewa rayuwa ta sauya na bi. Already dama in baka manta ba kwan na ce ka kawo min CV ɗinka, kai ma na ce ka kawo min CV ɗin. To abin da naje nake ta pursuing kenan ba tare da kun sani ba, saboda haka yanzu ga offer aiki an samu.
Kai kai Ahmad.
Kai kai
Ba za a zauna haka Ba za a tsaya a inda ake.
Na rasa mai zan ce maka.
Akwai kwarfa ƙafafuwa. Allah kai me haka ne kai ga tsaya.
Allah ka daina kuka.
To ya mai ma mana. Kaga idan zaka kwana hawayenka zai kare, alkhairin Ahmad ba zai kare ba. Me a ciki? Ya mana aure, ya siya mana gida, ko ba haka ba? A ya sama mana aikin yi, matan da muke so su ya zo ya aura mana. To menene a
To idan ban yi kuka ba me zan yi saboda Allah? Kai zuciya ka ƙi ƙashi take, ni kuma zuciya ta ɗanya ce, kuma kowane mutum da irin yadda yake nuna abin nan ɗinsa, kamar ɗan yi mana saboda Allah. Mutumin nan in ban yi masa kuka ba me zan yi?
Kaga.
Haka ne.
Kaga.
Haka ne.
Kai ma buƙata ka.
Aba. Aba. Ni kullum faɗa na da shi kenan. Ka daina man wauta da Allah, ka daina man wauta.
Yasa kake ma haka?
A ni ka daina.
Ni ba na san irin wannan abun da kake mun da Allah. Ya mutum ba zai nuna farin ciki kai naka farin ciki, kai zuciya ka ce shine ni kuma zuciya ta ɗanya ce kamar na haka.
To kuma To shikenan sai kawai
A'a, shi matsala ta da shi kenan. Kai Ahmad, Allah ya saka maka
Yanzu
Da huta da yamma kuma na gana kamar ƙure liyafa. Maimakon ku yi washing ɗin shi, ni zan muku washing ɗin abu.
Come on.
Eh, ai ba za a tsaya ba ai. Ba za a tsaya ba.
Mun buɗe hanyar arziki. Ai mun rufe hanyar talauci.
Insha Allah.
Yaushe ne?
Ga date Eh, za ku za ku report.
Yaushe? Okay, za mu To ya kamata.
Gari na ofis na ɓata rai.
Ai ba Sai mu shigo muna Alhaji Alhaji
Kwarai kuwa. A kana shiga ai mu tashi ɗaya.
Uwar gida. Yaya?
Tashi mu je ka ci abinci.
Ai gaba ɗaya ni ba mana jin yunwa ne saboda wannan aikin nake ƙoƙarin gana kammala. Saboda gaskiya idan ban gama ba akwai matsala. Sorry. Sannu.
Kai ka sa ni na shaƙi. Aiki kake so ka kammala. Yanzu ba lokacin aiki ba ne, lokaci ne. Ko yaushe kai sai ka dinga aiki aiki.
Islam. Islam.
Me?
Ke. Ke wa ba a yi wannan ba. Islam. Islam. Ba musu zami ba. Ki kwantar da hankalinki. Na san kina so na kamar yadda ni ma nake son ki. Kuma na san kishi na kike. Shi yasa ba kya so wani abu ya faru da ni. Amma ki gane, wannan aikin da nake yi din, idan har ban kammala shi a daren yau ba, idan na je ofis gobe zan samu matsala. Kuma na tabbata ke ma ba za ki so in samu matsala da ogana ba. Ina kula da lafiya na kamar yadda ke ma na san kina kula da lafiyata. Ki yi haƙuri, in je in ƙarasa sai in dawo.
Shi kenan mutum a ce koyaushe shi ba shi da wani lokaci, ba shi da lokacin kansa, ballantana lokacin matar shi. Shi kenan ofis aiki, gida aiki.
Kin ga, ki gane wani abu ɗaya, so nake a yanzu ne da nake da ƙarfi in yi mana aiki. Ina preparation ne na retirement. Idan na yi aiki na tara mana, sai in dawo gida, ko fita ba zan ba, mu ta cin soyayyar mu har tsufa.
Lallai ma.
A da gaske nake. Yanzu kin ga, ki haƙuri, abin da ya rage min kaɗan ne. Idan na je na ƙarasa, kawai shafa'i da wuturi zan yi, sai ci abinci, sai in dawo ɗaki.
To.
Ki haƙuri.
Minti nawa?
Ba zai wuce minti 45 ba zan gama.
A nan ko a falo?
A falo zan je, saboda nan ɗin ina kallon ki ba zan iya.
In ya wuce haka wallahi zan sake
Eh, ba na gode. Yawwa.
Abincin fatu.
Na tsara ta.
Ni? Amu alaikum assalam. Ikilima. Sai yanzu.
Wallahi.
Yaya su Umma?
Lafiya ƙalau, suna gaishe ki.
Ina amsawa. Yaya na ganki haka?
Wallahi ba komai, kawai gajiya ce.
Ko dai wannan karon baki samu kaza da kifi ba ne a gidan su Umma?
Wallahi gajiya ce kawai, ba abin da ban ci ba.
To shi kenan, da fatan dai kowa da kowa na nan lafiya ko?
Lafiya ƙalau. Abba bai dawo ba?
Alaikum salam. A'a. Ai, lafiya, na gajiya.
Ina wuni Abba? Ashe ka dawo.
Eh wallahi. So ya can gidan ya kiya baro su?
Lafiya lau.
To yayi kyau, yayi kyau.
Na je gidan su Umma Mariya ne. Na yi wanki shine Anti Islam ma ta sa an ka goge ma.
Haka yayi kyau ai. Shi ne.
Anti Islam.
Sun zaman kenan ai. Ya nake daga nan zuwa kina dan taya ta hira da wasu yan aikace aikace.
Wallahi.
Eh, hakan ya kamata. Ai da can da nan duka ɗaya ne ai.
Ina anti?
Tana cikin na jin wanke wanke take ko?
To,
Wa alaikum salam.
shi kenan ke kuma daga zuwa kwaso kayan wanki shine kika je kika shantake.
To kwalba uwar sharri. Ka ji ta ko Abba?
Ina jin ku.
To me kika tsaya yi?
Na tsaya cin abincin.
To uwar kwaɗayi, shi kenan. To yau ba kya cikin sanwa.
Kai ke ma kin san ban.
Ya isa kin koshi, in ma bakin kin koshi to in baki koshi ba akwai abinci. Abin da nake so a fahimta nan shine gidan Anti Mariya da nan duka ɗaya ne.
A'a, yau dai ba ita ba abinci na.
Yana da kyau an kwana biyu ko ke ma kina so ki je ki tashi ki je can ki zauna ki rashe, in an jima ki dawo ba laifi ba ne. Ballantana ita ba komai ta shiga shiga. Duka ɗaya ne ai.
Na gode.
Da nan da can duka ɗaya ne.
Shi kenan uwar samari. Yaji ya yi nama kin tsaya kwasan banza.
Ke ku wa ke ba za ki bata abinci ba, to kin baki bata ba ke ma muke to ki ya zaki da shi kenan.
A'a, yau ba ita ba abinci na. Zan cinye.
A ƙwarai ko ni na san zaki cinye ai. Ai ni na san zaki cinye. Wannan bakin naki kika hawa abincin nan washa kenan.
Yanzu ma zan je in fara ci.
To ke da ita dai.
Ikilima! Wai kada Allah, wani irin abinci kike dafawa ne haka? Abincin da bai fi ki ɗauki minti 5 ko 10 ba. Da Allah ki fito. Kina nan kina tai mana lagagai lagagai ko?
Haba anti, ai ke ma ke san wallahi na fi ki iya girki.
A'a, in ji waye.
Wallahi ai ke ma ke.
Kin san ke ma dai kin san a nan gidan kike girma.
Haba dai. To ai ma kin ga koko ne fa nake kuma na kusa in ƙarasa saura kaɗan.
Abincin naki da in kin yi ma ba daɗi yake yi ba.
Salamu alaikum.
Ko gishiri ko yaji. Amma alaikum assalam.
Kai, ya dai? Lafiya dai ko? Na ji ana kuskus. Sannun ku, yaya aka yi to?
Wallahi.
Eh, wai girki fa nake maku koko nake yi wai wani wai ban iya ba wai in daina.
Lafiya ƙalau. Ya dawo lafiya. Ta ai da gaske ne baki iya ba. Wai cewa take wai ta fi ni iya girki. To yanzu sai kai mana shaida tsakanin ni da ita wai fa wani iya girki.
Magana ta gaskiya ne. Ta fi ki girki.
Ah, yawwa.
Yan kwanakin da take girki muna jin daɗi. So ita saurari karki ce wani abu. Ko ita a girkinta takan ɗan saka magi kuma tana ɗan sa gishiri daidai wa daida.
Haba mai gida, ba kai min adalci ba, a'a a'a.
Magana gaskiya nake faɗa mana. Magana gaskiya nake faɗa. To shike.
A'a, saboda dai yarka ce ne kuma ba ne.
Ba haka ba ne. A magana gaskiya ake faɗa ai.
A'a, wannan ba gaskiya ba ne.
To ke to me da ki so ta koya miki?
Wallahi ƙyale ta, ƙyale ta.
Eh, ki koya mata.
To, bara na je na iya kawo.
Wanda duk ya ƙaryata ɗaya za ka samu ɗayan ma ya ƙaryata. In ya ƙaryata ɗayan ma, to ɗayan ma ya ƙaryata. Akwai aya Allah a bar karantawa irin wanda muke karantawa, ayoyi ne na Allah. Akwai aya Allah a bar gani a izina da akwai Allah. To duk wanda ya ƙaryata kowace daga cikin waɗannan guda biyun, in ka ƙaryata aya ta Allah da ka gani ka ki izina akwai Allah, to ai idan an karanta maka aya ita ma ba za ka yarda da ita ba wannan. In kuma ka yarda da wannan, to ba za ka ga wacce ka yarda ba.
Gaskiya ne.
Ala ayi halin dai so ake duk abin da ka gani na Allah ka girmama Allah, aya ce ta Allah. In aka karanta ma aya Alqur'ani ka imani ka ba da kai da kafa. To wannan in kai haka ka gazgata ayoyin Allah duk guda biyu. Allah ce wallazina kazzabu bi ayatina, wanda ya karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nari, waɗannan masu karyata ayoyinmu su ne ashabun nari. Kalmar suhubatu wato abotaka kenan, su ne abokan wuta. Allah ya zaɓi kalmar suhubatu ya sa.
A gaskiya wannan program da na ji na Lafiya Jari ya fargar da ni abubuwa da dama.
Haka haka.
Gaskiya ina ganin yanzu idan muka je ka ajiye ni, to haƙiƙa fa ina ganin mota zan ɗauka ni ma in tafi in je in siyo kaman clipper na aski, irin abubuwa na yanke farce da sauransu, ya zama na mallaki nawa.
Eh,
Saboda hanyoyi ne da ake ɗaukan wannan ƙwayoyi na masu karya garkuwar jiki.
wannan gaskiya ne.
Mm.
Eh, wannan gaskiya ne, za ka iya siya tun da dama ku ne wanda tura sun riga sun sai zuciyarku saboda ni a gani na wannan ai abu ne wanda
Ai ka ji ka. A kai ka ji ka. Ni a tunanina ai zan so maka kai ma ai kai amfani da shi.
a ni ai ba sai ka siya ba abokina, ai kar ka bata kuɗi a banza. Ni wannan ni baya gaba na ai.
Ai kai matsalar ka amar kenan.
Kai din da yake abun nan dan ka samu kwanciyar hankali.
Hello, eh, ina kan hanyar dawowa gida. Eh, to shikenan. Amar, wannan program is important.
Ah, it's very important.
To, ni abin da nake faɗa ɗin, wannan abubuwa in ka siya kana da nakan zai yakan rage irin waɗannan abubuwan da ake magana a kai.
Yes, wannan gaskiya ne. Ba wai na Musa ka ba, abokina, it's good. Ka san ni kawai.
To shikenan. Yayi? Ɗaya za ki ɗauka?
Ya ishe ni mana.
Ki ɗauki guda biyu mana, saboda Umma.
To Umma, me za ka yi da shi?
Kin san halin ta sarai. Idan kika siya baki sai mata ba, za ta ce ina bibi da ki na ji na sai miki abun gyaran gashi ba sai duk da ta tsufa. Ki ɗaukan mata da Allah mata. Ki ɗaukan mata dan Allah. In an ji a bata.
Umma ba ko a gida ni na wanke mata kai.
To ni dai ɗauko ni.
Na ɗauka, na ɗauka.
Yanzu.
To shikenan, mala akwai ku?
Wala babu.
Okay.
It's okay, shi kenan.
Kin gani kika yi aure mijinki ya huta. Kina da sana'ar hannunki ta kitsanki a cikin gida.
Hajiya, sana'a hannu ta sana'a ce wannan ta kitso.
Amma ai ba kowane miji ne zai bata ta yi wani kitso suna hannu. In ta je gidan daɗi.
Ka ji sai.
Haka ne. Ko yaya mace ta riƙe sana'a tana da daɗi.
Amma dai ai Hajiya kin ji reason ɗin da ya baya ce in ta je gidan daɗi kuma ba za ta yi ba. Ba ai fata na gari ko lamiri.
To haka ne. Allah ya baki miji na gari.
Amin. Ayya.
Kawo ruwan mana shi.
Ruwan sha.
Eh. Ki samu ruwan shi.
Ke da tun ɗazu ko ƙwaya ɗaya ba ke ba? A'a.
Ke ko ina laifinta, tana ƙoƙari.
Hajiya tun ɗazu kuma ga zafi.
Eh? Ta zo ta kitse miki kai, mijinki bai taɓa ɗauko turare ya bata ba.
Ai ni dan Hajiya ne ba dan
Ya da ya ji da shi.
Turaren ma sai in bata.
To ya kamata.
Ah, sai a bata turare, ai tana ƙoƙari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hmm?
Gashi.
To me ne? Oh, ruwan. Okay. Bikin kaya yayi sanyi da yawa Allah.
To in ɗauko maka mara sanyi.
A bari kawai sai in sa bashi da in na shiga mota ya sa shi ya ɗan yi ɗumi. A Ko za ki sha ruwa?
Kai ma ruwan ya gagare ka bare ni? Sanyi ai sai ku.
Gaskiya ne. Na je ta kawo miki abun yankan farce da na.
Au. Haka, na ga abin yankan farce, amma ban ga mai da turare ba.
To, to.
Sai dai in gani a gaban madubin matarka. A'a to.
Bari ni ina so ma zan fita. Ai mun zo magana ba kuma.
Allah ba mu sa'a. Dan tsirfa ku kwana ɗaki ɗaya.
Hajiya?
Duk ba ku gama magana ba sai da kuka zo falo na.
A'a da Hajiya, kun ji Hajiya kuma.
Tashi ka raka mijinki ransa tashi.
Ni ke zauna a ni ba.
Tashi inda sauran sako ya baki.
Ai cewa yake a da lafiya sai ya fita sai a mai addu'a. Salamu alaikum. Masu gida, ko zan iya shigowa?
Bismillah. Na gajiya.
Ina
Lafiya lau. Ya ake?
Lafiya lau, na zo wajen Islam ne, ko zan iya ganin ta?
Ki ai ta ɗan fita, ina ganin ta je wajen Hajiya. Amma za ki iya jiran ta, ai babu wata matsala.
To shi kenan, zan
Iklima, dama ina ta neman in samu wata dama wadda zai kasance mun kaɗaita da juna domin in gaya miki abin da yake damuna a cikin zuciyata. Haƙiƙa ta ranar da na ganki na kasance ina matuƙar son ki. So ba na wasa ba. Haƙiƙa ma hasali ma ina son ki ne da aure. To ina ta neman yadda zan samu dama mu yi magana ban samu ba, sai kuma gashi yau Allah ya kawo ki.
So kuma?
So.
Ya za a yi ka ce kana sona? Ka manta alaƙa ta da matarka ne? Ni fa na ɗauke ka a matsayin yaya, ko in ce uba. Haba don Allah.
Kinga, ni ban ga laifi ba a wannan abin da na gaya miki. So ne nake yi in har kin amince in aure ki. Kuma abin da kike magana alaƙa, ƙawance ne tsakaninki da matata, kuma ƙawance ma da aka ƙulla shi a hanya. Ba wai 'yan uwa ne na jini ba.
Lallai maza ba ku da tabbas. Yanzu ne kamar Islam me zai gani gare ni ƙaramin alhaki da zaka ce kana sona? Ni gaskiya wallahi ba zan iya so.
Dakata, dakata, dakata. Kina ji? Wato mu ba yara ba ne daga ni har ke. Kuma maganar zancen ina da Islam me zan gani a wajen ki, wannan ba hujja ba ce. Ba lalle ba ne ki ce mun wai dan ina da ita ba zan iya ƙara aure ba. Ita mazauninta daban, soyayyar da nake mata daban, sannan irin wacce nake miki daban. Ina fata kin fahimce ni.
Ai ku da ma maza haka kuke. Yanzu wanda yake da Islam ya za a yi har ya ga wata mace ya hango? To ni gaskiya ba zan taɓa auren mijin ƙawata ba. Haka kawai?
Iklima, minti ɗaya, Iklima, minti ɗaya da Allah. Wannan magana da muka yi da Allah ina fata za ki bar shi tsakanina da ke a matsayin sa na sirri. Ba zan so wani ya ji ba da Allah. Kin gane?
Dukan kariya Allahu yake ba da shi. Da na yi ɗamarar na kare kai ta yi min arashi. Cutar da nake gujewa yau ta harbi kashi. Komai na riko zan killace har almakashi. Kayan aikin cikin gida zan lura da shi. Wayo bai canza kadara ta sani gaba. Taka tsantsan dan baiwa jiki kariya.
Kariya ce, hanya ce ta kariya, ba kinibibi ba ne, ba iya yi ba ne. Kai kanka ina mai shawartar ka da ka dinga amfani da clipper da irin wayannan abubuwa da na yanke farce da personal abin, saboda wani baka san waye amfani da shi ba.
Ahmad, Harkar nan ta kashe ni.
Na'am.
Ni idan an kona ba na jin komai. Wallahi ba abin da nake ji, duk abin da zai faru ya faru. Ni ina ganin wahalar ka ba, kini bugu yana yawa.
Ba ni.
Ni za ka ma.
A'a, abun
Na kowa da kowa ɗin shi za ka sa?
To ai wannan shi ba a ɗauka da shi.
Ai da yake na ɗauka kana gudun daga fata ma, ka san an ce a fata ma ɗauka ake. Shi yasa wasu ma ko gaisawa ba sa iya yi da mutane.
Ka dai cashe mun ka gama.
To, wannan dai kinin bibi dai kwa yi kwa gama.
Wayo bai canza kadara ta sani gaba.
Prevention is better than cure. Eh?
Taka tsantsan dan baiwa jiki kariya. Da kilifata da na guje afka watsiya. Ƙayar ruwa ta kin masani na kan tsibiri ya hankali ƙayar ruwa tsaye take ba za ka wuce ta bi ka ba.
Ana ta kallon ni. Yaya?
Wasu wannan irin wanka haka, ka ga inda kai kyau kuwa? Kar fa ka fita ka sa mata tuntube a gari.
To ai barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba. Kin dai san babana ɗan birni ne. Umma kuma kin san cewa wajen tsarge ado babu na biyunta, ballantana kuma uwa uba ne.
To ba wannan ba, kar ka cika ni da daɗin baki, yanzu ina za ka je ka fito?
Wato akwai wani abokina ne da zan je in gani, kuma ina ganin zan ɗan ɓata lokaci. Don haka ma nake tunanin idan na tafi in kin ga ban dawo ba, ki baccin ki.
Shikenan. Amma wannan wanka ka dai yi ne, amma bai gama yi duka ba.
To, a gyara ni.
Ina zuwa.
To fa.
Ya kaji?
Gaskiya.
To.
Yanzu abin da na lura da shi.